Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada. Kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Inda kuka ji cewa shugaban ƙasar nan na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara hajjin bana ga ƙasar mai tsarki, ƙasar Makka. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. Inda bayan saukarsa ne ƙasar Saudiyya da ya fito yin gudanar da hajjinsa a gaban Ka'aba. Inda mutane da yawa, 'yan jaridu da dama na ƙasar Saudiyya suka tambaye shi menene dalilin zuwa umaran nan tasa. Inda ya ƙara da cewa ya zo ne ya yi godiya ga Allah a bisa wannan ni'ima da ya sa mai. Kuma a kan gaskiya insha Allahu zai gudanar da mulki a Najeriya. Inda Bola Ahmed Tinubu a tasowarsa ya taho da muƙarrabai da yawa da sauran 'yan tafiyarsa. Inda bayan gama umarar tasa ne, bayan ya koma masaukinsa, Janar Muhammad Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ya kira shi domin su gaisa. Inda yake cewa yana farin ciki da aka ce Bola Tinubu yake riƙe da ƙasar nan. Inda Bola Ahmed Tinubu, Janar Muhammad Buhari yake sa ran Bola Ahmed Tinubu zai aikata abin alkhairi a ƙasar Najeriya, kuma duk 'yan Najeriya na fatan haka. Inda yake cewa hakan ya nuna hanya ta adalci ga shugaba, domin idan Allah ya mai abin alheri ya kamata ya je ya godiya ga Allah. Inda Buharin ya fito yana farin ciki yana dariya wannan wushiriyar tasa a waje, yake cewa Allah ya ƙara wa abokinsa lafiya, ya ƙara wa mataimakinsa da sauran muƙarrabansa lafiya. Inda yake cewa Bola Ahmed Tinubu ya sa shi a addu'a, shi ma akwai wani buri nasa da zai cika, daga bakin Muhammad Buhari. Mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin samun zafafan labarai da.